To a cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Kano ta gargada al'umma kan amfani da ruwan sama yayin da cutar amai da gudawa ke kara kamari a sassan ƙasar nan. Hukumar INEC kuwa ta gargaɗi jam'iyyu masu madafun iko kan hana jam'iyyun hamayya damar amfani da wuraren jama'a gabanin zaɓen gwamna a jihohin Ondo da Edo. Haka kuma hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta kalubalanci babban sifetin 'yan sandan Najeriya kan zarge-zargen badakala wajen ɗaukar sabbin ma'aikata. Ake tare kotun kolin Amurka ta hana mallakar bindiga ga mutanen da ake zargi da cin zarafin cikin gida. Don sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu kuma da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare. Yau take Juma'a 15 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 21 ga watan Yuni shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mude. Shahararren lauyan nan masanin tsarin mulki Farfesa Awal Yadudu ya bayyana hukuncin kotu kan turka-turkar masarautar Kano a matsayin wani abin al'ajabi da kuma ban mamaki. Idan za a yi tunawa daina shari'a Abdullahi Muhammad Liman na babbar kotun tarayya da ke Kano ya yanke hukunci akan kararrakin da aka shigar gabansa kan rikicin masarautar ta Kano, wanda yake da dangane da wanda yake kasance sahihin wanda yake da rawanin sarkin Kano. Farfesan ya bayyana cewar abin ban takaici ne yadda mai shari'ar ya yanke hukuncin kan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam ba tare da duba kan abin da ya shafi dokar masarautar Kano ba. Farfesa Yadudu ya kuma ƙara da cewar hakan bai dace da alƙalin da aka ɗaga likafarsa zuwa matakin kotun ɗaukaka ƙara ba. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abu Labaran Yusuf ya yi kira ga al'ummar jihar nan akan su yi taka tsantsan wajen amfani da ruwan sama wajen sha da kuma sauran ayyukan amfanin yau da kullum na gida. Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya yi wannan gargaɗi ne a wata sanarwa da aka raba manema labarai ta hannun jami'in hulɗar jama'a na ma'aikatan lafiya ta jihar Kano Ibrahim Abdullahi. Kwamishinan ya kuma bayyana cewar yawancin lokutan damina na zuwa da matsaloli da suka haɗar da cutar kwalara da kuma sauran wasu matsaloli, wadda yanzu haka cutar kwalara ta mamaye sassa daban-daban na jihohin ƙasar nan. Dr. Abubakar Labaran Yusuf bayyana cewa ya zama wajibi mutane su riƙa lura da abin da suke ci da kuma sauran abubuwan da suke amfani da su, har ma da irin kayan lambu da kuma kayan itatuwa. A nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta ƙara yawan cibiyoyin kula da masu cutar mashaƙo da aka fi sani da diphtheria da guda 20 a sassa daban-daban na faɗin jihohi guda 44 na faɗin ƙananan hukumomi 44 a wani mataki na yunkurin kakkaɓe cutar cikin ƙanƙanin lokaci nan gaba. Jawabi yayin bikin kaddamar da sabbin cibiyoyin da kuma rarraba kayayyakin aiki a hukumar kula da lafiya matakin farko, kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya bayyana cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta sami jihar Kano a matsayin kan gaba da ke fama da cutar diphtheria da wato mashako kenan da tafi kamari a Najeriya a jihar ta Kano. Ya kuma kara da cewar yawan cibiyoyin da aka kara za su taimaka wa al'umma musamman ma a yankunan karkara, inda aka sami mai ɗauke da cutar yadda za a kula da shi yadda ya kamata, kamar yadda aka horar da ma'aikatan kiwon lafiya domin ba da kulawa da ake buƙata.
A ƙasar nan duk inda ga mutum takwas, mutum 10 masu cutar mashaƙo, takwas mutanen Kano ne. Shine muka ce kashi 80 cikin 100 na 'yan Najeriya da suke da cutar mashaƙo a jihar Kano suke. Lokacin da muka shigo aka muka samu wannan matsala, wannan yasa muka zabura muka sanar da neman gwamna ko dukkanin abin da ya kamata a yi tsakanin da mu da abokan aikinmu irin su UNICEF, MSF da Alima da shauran partners, muka tsaya tsayin daka muka tabbatar cewa an yi abin da ya kamata, wanda a yanzu haka nan cutar nan ta yi ƙasan ƙasa sosan gaske.
Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban hukumar kula da lafiya a matakin farko Dr. Nasir Muhammad ya buƙaci iyaye musamman mata da su kaucewa yin sakaci da kai yaran su rigakafi domin tabbatar da ganin sun kaucewa kamuwa da cutar ta mashako da kuma sauran cututtuka don samun rigakafin da ake buƙata.
A ƙarshen jagorancin mai girma kwamishin lafiya shi kamar da yadda aka sani, asibiti guda biyu aka ware don yaƙi da wannan cuta don magani, da IDH asibitin Murtala.
Amma gwamnati ce saboda me sai wanda ya kamu da ciwo daga Tudun Wada sai ya cikin birni, wanda ya kamu da ciwo daga Bichi sai ya cikin birni, wanda ya kamu daga Tudun daga Dan Bata sai ya cikin birni. Shi na kawo da tsari cewa a samar da magunguna a manyan asibitocin jihar Kano dukkan su guda 40 da wani abu.
To nan kuwa jihar Lagos ta samu ƙarin mutuwar mutane uku waɗanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu sakamakon barkewar cutar kwalara zuwa 24. Kwamishinan lafiya na jihar ta Lagos, Farfesa Akin Abayomi, wanda ya bayyana hakan a shafinsa na X a yau, ya bayyana cewa waɗanda ake zargi sun kamu da cutar sun kai akalla 417, yayin da aka tabbatar da mutum 35. Bisa ƙididdigar alƙalaman da an samu adadin mutane 417 da ake zargin sun kamu da cutar, inda aka tabbatar da 35 zuwa yanzu a faɗin ƙananan hukumomi guda 20 na jihar ta Lagos. Ya zuwa jiya dai mai baiwa gwamnan jihar ta Lagos shawara ta musamman kan harkokin lafiya, Kemi Ogunyemi, ta bayyana cewa adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 21 daga 15, ta kuma bayar da rahoton cewar waɗansu mutane 350 da ake zargi sun kamu da cutar. A nan ma dai an samu ɓullar cutar kwalara a garin Ijebu Igbo da ke ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa a can jihar Ogun, inda ta yi sanadiyar mutuwar wata mata tsohuwa mai shekara 62 tare da waɗansu biyar da ke kwance a gadon asibiti. Da yake tabbatar da ɓullar cutar da Dr. Tony Kuka, kwamishinan lafiya na jihar, ya bayyana cewa wata mata mai shekara 62 ta mutu yayin da mutane guda biyar ke kwance a gadon asibiti. Kuka ya kuma bayyana cewa al'amarin ya faru ne a Ijebu Igbo da ke ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa a jihar ta Ogun. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Ogun, Dr. Kulle Ashimi, ya raba manema labarai a jiya, ya bayyana cewa cutar ta kwalara ta addabi jihohi guda 30 da ke faɗin ƙasar nan, ciki har da jihar ta Ogun. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Ogun kuwa ta bayar da wa'adin kwanaki 21 ga gwamnatin jihar, a inda ta barazana cewa za ta ɗauki matakai da suka dace na ƙwadago saboda rashin kyakkyawan yanayin aiki. Shugaban ƙungiyar, Dr. Kulle Ashimi, ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai a birnin Abeokuta a wannan rana ta Juma'a. Yana mai bayyana cewar a adadin da aka bayar na wa'adi a ranar 7 ga watan Yuni zai ƙare ne ranar Alhamis 27 ga watan Yuni. A cewar sa dai mambobin ƙungiyar ba su da wani zaɓi illa su shiga yajin aiki idan har gwamnatin jihar bata magance matsalolin nasu ba. Ashimi ya bayyana cewa idan har gwamnatin jihar bata ɗauki matakin gaggawa ba domin magance matsalolin, to mambobin ƙungiyar za su fara yajin aiki. Yana mai bayyana cewa dukkanin wata tattaunawa da jami'an gwamnati da abin ya shafa ana dakon samun tabbaci ne, ba magana ta fatar baki wadda ta kasance ba alƙawura na hukumance ba. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa reshen jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Kebbi kuwa ta bayyana cewa rashin ba da isasshun kuɗaɗe na gudanarwa na iya jawo rushewar jami'ar. Shugaban ƙungiyar, Dr. Abubakar Umar, shi ne ya bayyana hakan wata zantawa da manema labarai a birnin Kebbi a wannan rana ta Juma'a. Ya bayyana cewar jami'ar na fuskantar matsaloli da dama daga lalacewar ababen da ke tallafawa harkokin koyo da koyarwa da suka haɗar da rashin gidajen malamai da rashin isassun gidaje da kuma sauran kayayyaki da ake buƙata da kuma wurin kwana na ɗalibai, har ma da rashin biyan kuɗaɗe na alawus alawus na malamai na tsawon shekaru 11. Umar kuma ya ƙara da cewa rashin wutar lantarki da jami'ar na kawo cikas ga ayyukan bincike da ɗakin gwaje-gwaje, don haka ɗakin gwaji na kimiyya Don haka ɗakin gwaji na kimiyya da fasaha yanzu haka yana fuskantar matsala sakamakon tangarɗar wutar ta lantarki.
93.
Ya ƙara da cewa hakan kuma ya shafi injina da ya kamata a ce a riƙa amfani da su a kusan kowace rana domin bunƙasa aiki da kuma ƙara ilimi na bincike. Gwamnan jihar Kwara, Abdulrahman Abdulrazak, kuwa a ranar Juma'ar nan ya sanar da yin wani ƙaramin sauyi a majalisar zartaswa ta jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa ta babban sakataren yaɗa labaran gwamnan, Rafiu Ajakaye, ya fitar a wannan rana a birnin Ilorin. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa ya bayyana cewar waɗanda abin ya shafa sun haɗar da kwamishiniyar ci gaban al'umma, Mrs. Juliana Afola Shade, wacce aka mayar da ita ma'aikatar harkokin mata a jihar ta Kwara. Haka kuma Mrs. Busede Bushomo, wacce take kula da harkokin ma'aikatar mata kafin a mata sauyin, yanzu haka ta koma ma'aikata ta kula da ci gaban al'umma.
Gwamnatin jihar Bayelsa tana shirin gurfanar da tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur dan takarar jam'iyyar APC Timipre Sylva kan mutuwar wani mutum a yankin Brass yayin gudanar da zaɓen gwamna kenan a watan Nuwamba shekarar 2023. An bayyana cewar dai an hallaka wani ɗan jam'iyyar PDP kuma wakilin jam'iyyar a zaɓen mai suna George CB a cibiyar tattara sakamakon zaɓe na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa da ke ƙaramar hukumar Brass a yayin zaɓen. Gwamnan jihar ta Bayelsa dai Sanata Douye Diri shine ya bayyana kan yayin binne gawar marigayen a ranar Alhamis a garin Toyo Brass, yayin da kuma ya umarci babban mai shari'a na jihar da ya fara tattara bayanai da suka kamata domin gurfanar da Timipre Sylva dangane da al'amarin. Diri ya bayyana alhininsa dangane da kisan da aka yi wa mutumin wanda kuma ya kasance wakilin jam'iyyar PDP ne, yayin da ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar ba za ta zuba idanu ana tauye dimokuraɗiyya tare kuma da aikata laifuka ba tare da ɗaukar matakai ba. A yammacin jiya ne waɗansu 'yan fashi da makami suka kai farmaki jami'ar Western Delta da ke garin Ohara a jihar ta Delta, inda suka tada hankalin ɗalibai da kuma malamai da sauran ma'aikata da ke jami'ar, sukan kuma yi gudu domin tsira da rayuwarsu. Bincike ya nuna cewar 'yan fashin dai sun yi amfani da wani wuri da ba katange ba a bayan harabar jami'ar da nufin yi wa ɗalibai da basu ji ba su gani ba fashi da makami. Da suka ga 'yan fashin dai sun da suka ga 'yan fashin shine ɗaliban da kuma ma'aikatan jami'ar suka fara ihu tare da neman mafaka a cikin daji da kuma neman ɗauki daga mutane daban-daban. Da yake tabbatar da faruwar al'amarin, jami'in hulɗa jama'a na rundunar 'yan sanda a jihar Delta, SP Bright Edafe, ya bayyana cewa 'yan fashi da makamin da ake zargi sun bi ta shinge ne da ke bayan jami'a, amma kuma daga bisani sun gudu da isar jami'an 'yan sanda wurin. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuwa jam'iyyar Labour Peter Obi ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya tunkari ƙalubale da ya dabaibaye tattalin arzikin ƙasar nan maimakon kwatanta Najeriya da sauran ƙasashen duniya da suka samu ci gaba da kuma bunƙasa. Yayin da yake karɓar tawagar majalisar dokokin ƙasar nan da ranar Idi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya ba ita kaɗai ce ƙasa da ke fama da matsalar talauci ba. Duk da haka dai, da yake mai da martani ga kalaman shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a shafinsa na X a yau, Peter Obi ya soki Bola Tinubu, yana mai kira ga shugabannin Najeriya da su kasance masu ɗaukar matakai a ƙasa, ba wai kawai amincewa da ƙalubale masu yawa da ake fuskanta ba ta fatar baki. A maimakon hakan su samar da mafita mai kyau domin magance dukkanin matsaloli da ake fuskanta. A kuma ya koka akan yadda Najeriya ke fama da matsalar talauci da rashin tsaro da kuma yunwa, har ma da rashin aikin yi da cin hanci da rashawa da sauran ƙalubale da ake fuskanta ta fuskar 'yan ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kuwa ta yi gargaɗi a kan dukkanin jam'iyyun siyasa masu riƙe da madafun iko da ke hana sauran jam'iyyun adawa damar yin tasarrafi da gine-gine na gwamnati yayin zaɓen gabanin zaɓen gwamna a jihohin Edo da kuma Ondo. A cikin wata sanarwa da a wannan rana ta Juma'a, kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kada ƙuri'a Sam Olumekun ya bayyana cewa ya saba da doka hana jam'iyyu ko kuma 'yan takarar damar shiga wuraren jama'a domin yin yaƙin neman zaɓe. Ya bayyana cewa tsawon shekaru matsalar da ake ci gaba da fuskanta na ci gaba da taɓarɓarewa harkokin zaɓukan Najeriya akan yadda ake amfani da ƙarfin mulki wajen hana jam'iyyun adawa da kuma 'yan takara na hamayya damar samun wurare na taron jama'a domin gangami da kuma sauran ayyukan yaƙin neman zaɓe. Ya ƙara da cewa domin kaucewa shakku, hukumar na son ta sake jaddada cewar sashe na 95 ƙaramin kashi na biyu cikin baka na dokar zaɓe ta shekarar 2022 ya haramta amfani da damar gwamnati wajen da hana sauran jam'iyyu cin gajiyar wajen wurare da suka kasance na amfanin al'umma ga 'yan takara ko kuma wata jam'iyyar siyasa ko kuma wasu jam'iyyar siyasa. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa kuwa ta kalubalanci rundunar 'yan sandan Najeriya da ta bayar da sahihiyar shaida don tabbatar da zarge-zargen da ake yi dangane da shirin ɗaukar 'yan sanda aiki. Rundunar 'yan sanda dai ta bayyana a ranar Asabar da ta gabata ta bakin mai magana da yawunta Olumuyiwa Adejobi, inda ta yi watsi da sunayen waɗanda hukumar ta ɗauka aiki. Adejobi ya kuma bayyana cewa an binciki shafin hukumar kuma an gano cewa sunayen mutane da dama an sauya su maimakon Da suka yi nasara, kuma akasarin su basu ma nemi shiga cikin shirin ɗaukar sabbin 'yan sandan ba. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda dai ta sha musanta wannan zargi, inda ta buƙaci a tsige babban sifetar janar na 'yan sandan ƙasar nan Kayode Egbetokun. Gidauniyar Gbenga Olawepo Hashim ta raba kimanin naira miliyan 20 domin ƙarfafa waɗansu ƙananan 'yan kasuwa a jihar Kwara a matsayin wani ɓangare na shirinta na bunƙasa harkokin tattalin arziki na ƙasa, musamman ma ga masu rauni a jihar ta Kwara. Gidauniyar, wacce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Mrs. Gbenga Olawepo Hashim ya wallafi yake tallafawa kuma yake jagoranta, na da burin fitar da 'yan Najeriya masu rauni daga ƙangin talauci da kuma ƙarfafa samar da ayyukan yi. A jawabinsa a wurin taron dai, Olawepo Hashim ya bayyana cewar manufarsa ita ce mayar da hankali ga ayyukan hidimar al'umma, inda kuma ya bayyana cewa ya shafe shekaru da dama yana yin hakan domin tallafawa mutane kamar yadda Allah shi ma ya taimaka masa. Ya kuma gargaɗi waɗanda suka ci gajiyar tallafin da su amfani da jarin yadda ya kamata kuma ta hanyoyi da suka dace. Haka zalika, waɗanda suka ci gajiyar shirin sun yaba da irin wannan karamci, inda suka buƙaci sauran al'umma ko kuma ƙungiyoyi su koyi da hakan. A nasa jawabin dai, Malam Na Allah Aziz, jami'in gidauniyar ta Benga, ya bayyana ya yaba da irin wannan al'amari, wanda kuma ya bayyana shi a matsayin babban jagora, inda ya kara da cewar juyin halin tafiyarsa ya sauya salon siyasar jihar ta Kwara tun a shekarar 2019. Ana shan labaran ƙasa da ƙetare daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Tun madalla, za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu kuwa labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ta babbar kotun ƙasar Namibia ta yi watsi da dokokin ƙasar Afirka ta Kudu a zamanin mulkin mallaka da ke haramta alaƙa tsakanin jinsi guda. Babbar kotun da ke babban birnin ƙasar dai ta ayyana laifukan da suka shafi na alaƙa tsakanin jinsi ɗaya da kuma laifukan da suka saba wa ƙa'ida a matsayin waɗanda suka saba da kundin tsarin mulkin ƙasar, kuma ba su da dama a hukumance. Hukuncin da ƙungiyoyin kare haƙƙi na LGBTQ suka yaba da zuwansa. Hukuncin dai ya saba da dokokin da ba kasafai ake aiwatar da su ba tun daga shekarar ta 1927, waɗanda Namibia ta gada daga lokacin mulkin mallaka, amma ta ci gaba da aiki da su bayan samun yancin kai daga Afirka ta Kudu a shekara ta 1990. Yayin da kaɗan daga cikin ƙasashen Afirka suka halatta dangantaka tsakanin jinsi guda, Afirka ta Kudu ta kasance ƙasa ɗaya tilo da ke faɗin nahiyar ta Afirka da ta amince da auren, wanda aka halatta a shekara ta 2006. A sauran sassan duniya kuwa, kotun koli ta yanke hukuncin cewa mutanen da aka samu da laifi a ƙarƙashin dokar hana cin zarafi na cikin gida ba su da ikon mallakar bindigogi. Kotun ta amince da dokar da ta shafe kusan shekara 30 akan cin zarafi wajen hana waɗanda ke da laifin mallakar bindigogi. Hukuncin na yau dai Juma'a ya nuna wata nasara da ba kasafai ake samu a babbar kotun ba. Babban alƙalin alƙalai dai John Roberts ya tabbatar da ra'ayin mafi rinjaye tare da sauran abokan aikinsa duk wanda suka samu amincewa akan wannan ƙuduri, yana mai bayyana cewa matakin yana hana mutanen da ake zargi da cin zarafin cikin gida riƙe bindiga yayi daidai da abin da tunani na rayuwa zai wato zai nuna.